علی به همرات.
Dandazon mahalarta jana'izar sun yi tattaki daga dandalin juyin juya hali na Enghelab zuwa dandalin 'yanci na Azadi gabanin halartar jawabin Ayatullahi Ali Khamenei a jami'ar Tehran, wanda ya yi addu'o'i na musamman ga marigayi shugaba Ibrahim Ra'isi tare da sallatar gawarwakin nasu su takwas. An yi amfani da tutar Iran wajen lulluɓe akwatunan gawarwakin na Ra'isi da ministan harkokin wajensa da sauran mutanen shida da haɗarin ya ritsa da su a ranar Lahadi. Mahukuntan Iran sun tsaurara matakan tsaro a dandalin 'yancin a wani yunƙuri na kaucewa fuskantar kowace irin barazana. Lura da yadda aka samu halartar manyan baƙi irin su jagoran Hamas Ismail Haniya da mataimakin shugaban Turkiya, baya ga ministan harkokin wajen ƙasar, sai mataimakin firaministan Indiya, sai kuma shugaban majalisar Rasha, kana firaministan Iraki da kuma wakilcin shugabancin Taliban daga Afghanistan. Yanzu haka dai al'ummar Iran na makokin kwanaki 5 ne don jimama mutuwar Ra'isi, bai da aka faro zaman jana'izar a jiya Talata daga birnin Tabriz da ke matsayin cibiyar Shi'a a yankin Qom, yayin da za a birne shugaban a mahaifar shi ta Mashhad bayan kai gawarsa wurin bauta mai tsarki na Imam Reza.